Sun sake kai hari a jihar Kwara, inda aka sace mutane guda 11 a Isafa da yammacin ranar Litinin. Hakan na zuwa ne kwanaki bayan sace ɗalibai a jihohin Neja da kuma birnin Kebbi. A jihar Borno kuwa, 'yan bindiga na neman naira miliyan 10 kuɗin fansa kan kowace daga cikin 'yan mata guda 13 da suka sace. Hukumar samar da abinci ta duniya ta bayyana cewa mutum miliyan 35 a arewacin Najeriya ka iya fuskantar tsananin yunwa a shekara mai zuwa. WFP ta kara da cewa taɓarɓarewar tsaro da ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga suka ta'azzara lamarin. Mai magana da yawun hukumar ya ce al'ummomi da dama na fama da tsananin buƙatar tallafi sakamakon yanayin tattalin arziki da rikice-rikice. Idan muka je daga ƙetare kuma, ƙungiyar RSF da ke yaƙi da rundunar sojin Sudan ta dakatar da buɗe wuta na tsawon watanni 3 domin ba da damar ayyukan jin ƙai. Sai dai a nata ɓangaren, rundunar sojin Sudan ta yi watsi da shirin tsagaita wutar da masu shiga tsakani suka gabatar, tana mai cewa yarjejeniyar ta fi fifita RSF. A wasanni kuma, a yau Talata ne ake dawowa gasar zakarun Turai. Karawar Arsenal da Bayern Munich da kuma na Chelsea da Barcelona na daga cikin wasannin da za su ja hankali. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.